Shirye-shirye da NATO take yi da ƙasar America, ko kuma ce da haɗin gwiwan da suke so su afkawa Jamhuriyar Musulunci, akwai Lebanon a ciki ko kuma babu? Ko kuma sulhun da ake yi, za a ci gaba da yin sulhun ne, ko kuma za a tirsasawa sojojin Lebanon wajen kutsawa su ƙwace makaman dakarun Mai Nasara ne? To, a ɗazu-ɗazu na an yi wani zama tsakanin kumandan sojojin ƙasar America na Middle East gabaki ɗaya, wanda ya je ya zauna da babban sojojin, wato shugaban rundunar sojojin ƙasar Lebanon. Ku gane, ƙasar Lebanon, ba dakarun Mai Nasara ba, don su ba a ganin su kuma ba a ma sulhu da su. Amma a yanzu a yarjejeniyar da ake yi, ba da su ake yi ba. Ana so ne dai a tilasta faɗan ya koma tsakanin gwamnatin Lebanon da kuma dakarun Mai Nasara. To, a ɗazu-ɗazu na an yi wani zama inda a yarjejeniyar da aka tattauna tsakanin wannan kumandan na sojan American da kuma wannan kumandan na sojojin Lebanon, wanda aka fito aka ce bayan an ajiye yarjejeniya da cewa sai aka bashi, sai suka bayan yarjejeniya ta kammala da cewa ƙasar mamaya za ta janye. Idan ta janye kuma, za a bar musu yankin su ci gaba da cin gashin kansu, ba za a taɓa kai musu hari ba, kuma ƙasar American za ta daina sa musu ido akan wannan yaƙin da ake yi. Amma abin da ake so da shi guda ɗaya, ya haɗa kai ya je ya ƙwace, wato ya ƙwace makaman dakarun Mai Nasara, ya ƙwace makaman dakarun Mai Nasara. Idan ya ƙwace kuma, sannan ya lalata su, kuma sannan su tabbatar da cewa sun zaƙulo su duk inda suke, sun zo sun hukunta su. Kun san me ya bada mamaki? Wannan kumandan sojoji na ƙasar Lebanon ba irin shugaban ƙasar Lebanon bane. Nan take bayan an tattauna, an yi komai da shi, da aka ce, "To, yanzu muna jiran ku sa ƙarfinku wajen yadda za ku yi ku raba makaman dakarun Mai Nasara da ku raba makaman dakarun Mai Nasara, sannan ku ƙwace, sannan ku hukunta su." Kun san me yace? Sai ya ce, "To, idan muka ƙwace makamansu, ko kuma muka raba su da makamansu, ko kuma muka kamo su muka kashe, muka hukunta su, mu suwaye kuma za su ci gaba da kare mana ƙasar Lebanon? Suwaye ne za su ci gaba da kare mana ƙasar Lebanon a ƙoƙarin fafatawan da ake yi, bayan mun ga kullun har-har ake kawo mana, ana sassauƙe wa talakawan mu benaye suna mutuwa, kuma ƙasar mamayen nan ba ta ji ba ta gani wajen ɗaukan fansa? Duk lokacin da muka ƙwace, ya kenan?" Nan take sai kuma yarjejeniya ta dawo ɗanya, a daidai lokacin da ake ganin cewa an riga an gama da yarjejeniya, sannan ba za a fita ba. To, yanzu maganar da nake muku, shugaban ƙasar Lebanon ya ba da umarnin cewa wannan shugaban sojojin na Lebanon ya yi resign. Amma a yanzu haka kumandodi daga cikin sojojinsa da kuma 'yan ƙasa sun fito sun tabbatar da cewa ba zai resign ba. Sannan shi ma kuma ya tabbatar da cewa ba zai resign ba, da in dai kuka ga ya resign, to babu ransa ne, amma ba zai cire kakin nan ba, kuma sannan ba zai ƙi dakarun Mai Nasara ba, saboda su suke kare su, kuma su suke fito na fito da ƙasar mamaya. A duk lokacin da aka ƙwace makamansu, a duk lokacin da aka raba su da makamansu, ko kuma aka haɗa mu faɗa tsakaninmu da su, duk da sun fi ƙarfinmu, ba za mu iya garawa da su ba, saboda a yanzu ba wai ƙasar mamaya ce kaɗai take yaƙin nan ba, akwai ƙasar America, akwai ma NATO. Kuma kun kasa ku ƙwace makamansu, sai mu. Idan muka ce za mu haɗa kai da ku da su ɗin, to mu ne za ku cuta, tunda a yanzu a ƙasar mu ba tsayuwa ta yi ba, kai mana hari kuke, har ma sojojinmu kuke kashewa, kuma akan kuke tunanin cewa mu mu zo mu ƙara yaƙar su wajen kai mu ƙasa gabaki ɗaya, ku ƙara zuwa ku tankwashe mu gabaki ɗaya, ku gama da mu. To, a yanzu haka magana nake muku, gwamnatin Lebanon tana neman juyawa, tana neman juya akala wajen juyin mulki da ƙwace mulkin ƙasar, ko kuma wajen haɗa kai da dakarun Mai Nasara wajen tinkaran ƙasar mamaya kenan. To, amma a yanzu ana ganin cewa za su sa ƙarfi kamar yadda suke so su sa ƙarfi a Iran, NATO ta shigo, su ma su shigo wajen mai da hankalinsu a Lebanon, wajen yadda za su yi dai su ga sun ɗan ƙofar da dakarun Mai Nasara, a daidai lokacin da a yanzu a cikin 'yan kwanakin nan su suke ana ta kashe mun sojojinsu ba ƙaƙƙautawa. Saboda haka a ci gaba da.